Ɗaya ta yi ko biyu, zai iya ce ya dawo da ita. Kuma a'a, ko da ta cika idda ne, zai iya ce a sake ɗaura aure, haka ne? To amma in ta ce tun farko ba haka ba ne, ita yanzu babu damar ya dawo da ita ya ce a sake aure, sai in ta yi aure wani wuri ta fito, sannan zai aure ta in tana da buƙata kenan. Malaka ta tambihum, wannan faɗakarwa ne akan ma'aurata. Wa annar ma'ata halafa zawjiha ala tarki wa ɗaiha, ma'ana namiji ne sai ita duk macen da mijinta ya rantsa da akan ta cewa ba zai taka ta ba, haka ne ko? Aka sara min arba'atul ashhur, mahi yawa daga wata 4, fa dirba lahu ajalin, to sai a samu lokaci, shine arba'atul ashhur, wannan wata 4 din. Amma malamai suka ce, shin wai an kai wata 4 ta kai shari'a da nan za a sake ɗauka wata 4? Aka ce ai ba ana magana akan irin wanda ya ɓace ba ne. An san shi wata da mijinta ya ɓace, to ko za ta shekara 10 ba ta kai ba, in ta kai shari'a yanzu a gurin alƙali, to dole yanzu an mata adadin shekara ne ko? To sai kasance a'a, ita yanzu durin ta kai magana, in dai an yi wata 4, to nan za a fara zama. Wasu malamai sun ta akan cewa lalle a nan za a fara zama a saurari ƙorafinta, amma sai a kira shi a ce fatamma walam yafi, bai dawo ba, wala wa'ad biha, fadalik alaihi, shikenan. Aka kai wata 4 bai dawo mata ba, an yi magana duk abin, duk irin ban tsoro an lallabe shi, an ba shi tsoro, duk irin da aka an yi ya kidawa, to shikenan wannan za a sake ta. To ga kuma wata matsala daban, saboda shi aure in ya mutu a cikin rashin lafiya, nan ne aka yi samun iskali a gurin waɗanda ba su yi karatu ba. Matsala, wannan matsala na san ban sani ba ko da a ƙauyukan ku mafi yawa irin nan, inda aka ce maka ya aure ya mutu a cikin halin ana rashin lafiya, ko namiji ko mace, to in dai ba an je gurin malamai ba, da wahala wani ba a danne mishi haƙƙi ba. Malaika cewa ma'ana an saki mace, ya saki mace, amma fi marali, a cikin rashin lafiya al mahquq, wannan rashin lafiya da aka tabbatar da cewa zai rasu. Wan qala iddata, kuma iddata ta ƙare a wannan. Summa mata zauja, su namijinta ya mutu min maralihi, daga wannan rashin lahiyar da aka yi sake ta, ba ta risa hutu, za ta gade shi, duk da kuma ila'i ne. Alƙali dama shi dama. To a nan kila ban san ko kun fahimta ba. To wanda bai lahiya ka ai dama cikin ila'i yake. To sai kasance akwai rashin lahiyar da bai hana mutum ya zo mace. Ehin, ai ko da musamman wal iyazu billahi, irin ciwon nan da ba a sauran warke, a kanjamau, to ai ko shi ne dai ba zai hana dai a in ta amince ya zo mata ba. To amma in dai haƙiƙa wannan rashin lafiyar da yake ciki kuma aka yi wannan ila'in aka sake ta, to in ya mutu ciki za ta gade shi. In ba manta ba, duka wajen kusan mun karanto babi huɗu wanda da duk mutum ya rasu ciki ya saki mace za ta gade shi, amma ko an mamaki in ta rasu shi ba zai gade ta ba. Nan ma gashi ai, wa in matat qablahu fala yarsuha. Ka gani, sai in ta riga shi mutuwa kuma ba zai gade ta ba, saboda shi abin da yasa to mis tun kaga shi da tun cikin wannan dama bayar lafiya, ita kuma ajali ne kawai ya kama ta, to ba zai gaje ta ba. Amma shi tun da dama akwai rashin lafiya, kun san in ban manta ba karatun da muka yi na kusan sati 2 ko 3, akwai rashin lafiya ma da mace ko da ta je ta yi aure, in ya mutu sai ta gade shi, saboda dama a wannan rashin lafiya sake ta a ciki har ta je ta yi idda bai warke ba, amma tabbas kuma an tabbatar ba zai warke ba, kila likita ya rage ya gaya mishi. To in ya mutu a wannan lokacin, ko da ta yi aure ne, za ta gade shi. Dan Allah dan Annabi, wannan hukunci in dai mutum ba malaiwa zai da wannan abu. A ce matan mutum ta je ta yi aure hakili ma shekara ɗaya, wai sai a ce ta yi waye yanzu ya rasu, sai su zo ta ce a bata gado. Kana ga magana ma za a saurara? Ai ba za ma a saurari maganar ba. To amma da yake shi komai ana son a kai shi wajen alƙalai ko kuma wajen malamai, su za su tabbatar cewa abu haka ne ko ba haka ba. Amma an kai kawai a gida aka murmule kawai, to sai ya kasance kuma gadon tunda ba bata ba, Allah zai bata. Duk da ma shi gado da ya karanta yusikum Allahu fi auladikum li zakari salatul unsa, karke cewa ya faridatun min Allah, wannan farilla ne Allah ce dole sai an ba mace abinta. To in baka bata ba kuma, to shikenan, wannan babin ya kare ko. Lazim wa talaqus sakrani bi halin. To wannan kuma ana magana kamar mutumin da ya je ya sha wani abun maye wanda har ya kai matakin ya saki mata ta. Akwai sakin da in mutum ya yi saki mace ta saku, akwai kuma halin da mutum mace bata saku ba. Za mu gan shi gaba ɗaya duk daban-daban in Allah ya kaddarci. Amma wanda suka cewa la yalzama talaqus sakran bi halin, wannan sun tahi akan wani hadisi na sallallahu alaihi wasallama. Wani mutum ne ya je ya yi abin da aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tambaye shi yana da hankali, yana da hankali. Aka ce, sai manzo Allah ce kai a sunsuna bakin shi ko ya sha giya ne.
To sina ma da a cikin malaman suka gabata akwai Shehul Islam Ibn Taymiyyah, shi ya tayi akan wannan mutum mace bata saku ba. To cewa ko ya sha giya, sai suka kwaki a to ashe in mutum ya sha giya kenan zai saki mata ce kuma ta saku ba. Amma malamai suka tayi akan cewa a'a, shin ya sha giya shi ya so da kuɗin shi, ya san giya ce ya sha, ko a'a ya ce a so mai kwab ne ko wani zoɓo ko wani abu mai kama da wannan ya sha. To amma malamai sun ɗauka in dai digangan ya sha, to gaskiya saki matar shi ta saku. Kuma mafi duka malam mafi yawan su har sauran sahabbai sun tayi akan haka. Saboda mi? Saddu zuriya, musamman masaba Imam Malik. Shi Imam Malik ya tayi a masaba shi akan in kaji Imam Malik ya ce saddu zuriya, ma'ana abinda in wannan abu haramun ne, to sai ya ce abinda hanyar da ake bi a kai ga wannan abu, sai ya ce shi ma haramun ne. Ma'ana ba ma sai a tauna tsakuwa aka ce ko don aya ta ji tsoro. In ya ce duk abin da aka ce haramun ne, to Imam Malik ba ma sai an kai wannan abun ba, sai ya ce hanyar ma da ake bi a zo ga wannan abun shi ma haramun ne. Ya ce wala yalzamu talaqus sakran, ma'ana mutumin da yake yana da maye bi halin misr dami, ya ce wani mutumin da yana cikin halin maye saki mata te, to wannan saki bai lazance shi ba. Misr dami kamar abinci ne ya ci, to wannan abincin kila yana ɗauke da wani abu wanda ba ya sani ba, amma ba tare da lokacin da ya ci au menene au aka samai, sai ya kama saubatu har ya saki mata te, fasa ƙaramin sai ya kasance ya sa shi halin maye ya saki mata te, to suna ganin ba ta saku ba. Au zan annan labanan, ko ya tunan cewa wannan hono ne, an san dai nono shi dai nono ne common. Ka zo ka samu kila irin horar tsohuwa ta yi kusan kwana 4 ko 5, ina yan ka buɗe ta haka tana ta irin ƙolallan nan haka. To shi kuma kila mutum bai ma saba da wannan ba, rayuwar shi dan bariki ne, kila an kai ƙasashen waje jiyo karatu, to ya zo ya samu horar kakashi ɗaya ya sha, kaga haka za ta iya bugar da shi. To kaga shi wannan ba za a lintar da wannan sakin ba. Ko kuma dai kawai mutum ya samu hura da nono da suga ya sha, kawai abu da ya faru ya faru. To in dai har abinci ne mutum ya ci ba da niyyar wannan abun ba, a'a ba saki ba ne. Shine mala yake cewa wace annan yana zaton cewa nono ne wani hawa kuma haka man wanda shi ya san sanin ba zai rinja shi hankalin, to kuma sai abu ya faru aka samu akasi, to shikenan in ya saki mata, mata bata saku ba. La yajib aqalahu, saboda me? Ya rinjaye hankalin shi da ya sha. To lokacin da ya rinja kuma ta ya sani ba, aure bai mutu ba saboda wannan dalili. Ko kuma tilas, zamu gani yadda aka ba, ko kuma tilasta shi aka yi, ko mutum ya haɗu yan iska kawai a cikin mota, wannan waya ce mata shi ce, ya ce sai ka sake ta zamu rabu da kai. To haka ne, ai dole sake ta a zauna lafiya. Eh, to ai wannan ma kuma sunna ce. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam lokacin Sarra, Sarra ba Hajara ba, Sarra, ai da ya zo da wajen Namaruzu ya tambaye Namaruzu, yake tambaye shi yake, sai ya ce ƴar uwar shi ce, bai ce mata shi bace. Shi ma malamai suka ce nan yayi tauriya. Kaga dai a taƙaice ana yin hila, in mutum ya ga ba wata mahita ana yin hila. Amma hila musamman a wajen Abu Hanifa ta yi ƙarfi. Musamman Abu Hanifa komai yana yin hila a ciki. Amma mutane irin su Ahmad dan Hanbal su ba su yarda da fila ba, irin su Imam Shafi'i ba su yarda da fila ba. Malam yake cewa shariba, sai ya sha laban, ya sha nono, yana tunanin cewa abinci ne, ma'ana nono ne, abu ya faru shikenan. Na gaba na ya goge hamilan ko ehin ya rige labanan, ya rige ya ɗauki nono ya sha, tabbatar da cewa haka sai kasance ya rinjaye shi, kuma abin da ya faru ya faru. To shikenan, fa gaba akal hankalin shehu ku, fa innahu in talaqa imra'ati sakin ta tilka hali, a cikin wannan halin la alzamu talaqan, saki bai tabbatu ba. Ijma'an dukkanin malamai sun tabbatar da cewa in ya mutum ya sha abin da yake halas, an tabbatar wannan a ɗabi'a wannan ba ta rinjaye da hankali, kuma hankalin shi ya rinjaye, mutum ya saki matar shi, wannan ba ta saku ba. To mun ji abin da ke sa in mutum ya saki mace ba ta saku ba, amma ga wanda kuma ke sa in mutum ya saki matar shi za ta saku. Malaci yanzu mu talaqa sakrani bi haram. Haƙiƙa ya aikata wani abu wanda ya tabbatar da haka ne. To wanzu mu talaqus sakrani, mutumin da yake maye ya sha abin da yake haram, kamar irin su da kamarin giya ce ko wasu ƙwaya dai haka wanda zai iya bugar da mutum bugawa ƙware haƙiƙa, in mutum zai saki matar shi ta saku. Auna bizin ko irin wannan tsimin da ake yi, wani hawi da makamancin shi, minal muharramati, wanda abubuwan da suke haramtattu ne. Duk abin da mutum ya aikata wannan lokacin matar shi ta rige ta saku. Wannan ko ciniki ko wani abu aka yi za a zartar. Amma in dai wancan abin na farko ne, kila mutum ya je gidan biki ne ko wani abu inda ake musamman dai akwai wata jiha a arewacin Najeriya wadda sun yi yawan hakan wurin gayya a sha. Na san duk wanda ya zama da yan jihar to ya sani, musamman jihar Katsina. To za ka ga mahi yawa, ni na san yana da abokai wanda aka yi noma, gayya noma, aka sha, aka sa ƙwaya,